Matar Makaho, littafi na 28. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kyama. Littafin Matar Makaho, littafi na 28. A littafin da ya gabata, littafi na 27, mun dakata ne da inda a Asmayya ba su tafi ba tun da aka kawo ki suke zaune a asibitin nan. Yanzu ma sun shigo, likita ne ya hana. Kamar ma yadda kika ce ma saboda yanayin BP ke. Sumayya, duk da ban san ma me ke faruwa ba, na san tabbas iyayenki ne su. Kuma iyaye daraja ne da su, bai kamata ma ki musu abin da kika yi nan ba. Sannan abin da ya tsaya min a wuya, abin mamaki, dama ba auren soyayya kuka yi da Al'amin ba? Dan na san so ne kawai zai sa ke da shi ku kasance a ƙarƙashin inuwa ɗaya. Duba ma da duniyar mu a yau, mai kuɗi sai mai kuɗi, miskini sai miskini, talaka sai talaka, amma ke kullum sai na kwana da lamarin ke da Muhammad a raina. A yanda ma na ganku na ga tsantsan kulawa da juna da soyayya, ga ki kyakkyawa ruwan manya, kullum sai na tambayi kaina ta ya ma kika aure Muhammad, amma amsa ɗaya nake samu, soyayya ce. Don Allah yau ki faɗa min wani abu game da ke ko Muhammad, ko ni ma zan samu na kunce ƙullin da ke cikin damuna a kanki. A jin zuciya Sumayya ta yi, sannan a hankali ta buɗe baki. Yau zan sanar da kai wace ce Sumayya Abdulsalam shugaba a da kafin ta zama matar makaho. Masaurare, a wurin ne muka dakata, kasancewar jinkiri da aka samu na kwana 2. Wannan ya faru ne yanayin rayuwa, wanda kuma wasu sanin ina kan hanya, wato Taraba to Kano not easy. Akwai wahala matuƙa, tafiya ce ta kimanin awanni kusan 10, ko in ce eh haka dai, tafiya ce ta awa wajen 10. Saboda haka sai ku yi haƙuri, akwai wahala, sannan kuma abun ya zo ba zata. Shi ne ya kawo wannan jinkiri. Fatan dai kun haƙura, kuma na yi muku alƙawari kamar ku 'yan YouTube za ku same shi guda biyu a madadin wannan jinkiri da aka yi na kwana 2. Daga nan kuma labari ya zo iyaka, in ce ya zo kan gaɓar ƙarewa. Ba fa zai ƙare yanzu ba, ina nufin dai ya zo kusa-kusa, duk da an ce in bar sanarwa ana jin kamar laifin daɗi ƙarewa. To, mai wai cikin labarin mu kai tsaye, Matar Makaho, wanda ya samu rubutu daga Ruqayyah Ibrahim, wanda ni Sadiq Namiji nake karanto muku shi. Abdulaziz, wanda aka fi sani da shugaba, haifaffen Mambila Plateau, wato Gembu. Ainihin su Fulanin Gembu ne, a can ma aka haifi Abdulaziz. Duk da yana ƙauye, hakan ma bai hana shugaba karatu ba. Ya yi karatunsa na sakandare kafin nan ya aure. Matarsa ta farko Fatima, wacce ake kiranta da Fa'i, ita ma 'yar Gembu ce. Auren dangi aka musu kafin daga baya ya auri Sumayya Dada. A ƙauyensu yake rayuwarsa da matansa guda biyu da yaransa maza biyar, yaran Fa'i guda uku, Abdulaziz mai sunan babansa Babuji, sai Abubakar da Gaddafi. Sumayya Dada na da maza guda biyu, ita ma Usmanu, sai Abdulsalam Abi shine autar gidansu. Akwai kyakkyawar fahimta da zaman lafiya a gidan shugaba Abdulaziz. Hakan ya samu asali ne daga zaman lafiya da matan ke yi. Zama ne na kwatance a ƙauyensu. Kaf ƙauyen babu gidan ma da zaka shiga ka yi mamakin zaman kishiyoyi irin na gidan shugaba. Sosai abin ke bawa wasu mazan sha'awa. Dan ma shugaba adali ne a gidansa. Duk da auren soyayya suka yi da Sumayya, hakan ma bai sa ya nuna wa Fa'i bambanci ba. Bayan wasu shekaru an samu faɗan ƙabilanci a Gembu sosai tsakankanin Mambilawa da Fulani, wanda ma ya zamo sanadiyar mutuwar Fatima, wato uwar gidan shugaba, da mahaifiyar shugaba. Dama mahaifinsa ya jima ma da rasuwa. Wasu da dama a 'yan uwansa sun rasu a wannan rikicin da ya afku, da yawa an rasa rayuka. Bayan komai ya zama ya daidaita, shugaba ya sai da dukkanin wani kadara nashi na ƙauye wanda ma mahaifinsa ya mutu ya bar masa, don ma shi kaɗai ma babansa ma ya haifa ɗa namiji, sauran mata ne kuma ma duk sun yi aure. Ya danƙa musu nasu gadon a hannunsu. Jalingo, babban birnin tarayyar jihar Taraba, ya tattara iyalansa suka dawo cikin garin Jalingo. Gida madaidaici shugaba ya samu ya saya, ya sa yaransa a makaranta. Dada tana kula da su kamar ma 'ya'yanta na cikinta. San ma ba ta nuna musu bambanci da nata, duk ɗaya ta ɗauke su. Wannan abun shi ya ƙara dasa soyayyarta a cikin zuciyar mijinta. Bayan wasu shekaru kuɗi sosai ya fara zama a aljihun shugaba, don ma business yake na manya-manyan shaguna, zanunnuka a kasuwa, yana oda daga Kano, Dubai da sauran wurare.
Aje-aje ya koma ma na motoci, arziki kan kullum gaba-gaba yake. Ga yaransa na makaranta, duk wanda ma ya gama secondary school kwasarsa yake tura shi karatu. Lokacin da yaransa ma suka fara nisa a boko, hakan ya sa ma ya sakar musu wasu kuɗaɗe su gwada tasu kasuwar. Babuji da Abubakar su ne suka fara kammala karatunsu, suka faɗaɗa business ɗinsu abunka da 'yan boko kuma ƙwararru a ɓangaren kasuwanci. Kankace kobo komai kuɗi ya zauna. Kamfani suka kafa mai zaman kanshi tare ma da haɗe gwiwarsu suka jone ma junansu sosai, arzikinsu ya fantsama. Babuji da Abubakar a rana ɗaya suka yi aure, wasu yaran Jalingo suka samu suka aura waɗanda ma suka haɗu a makaranta. Bayan aurensu sai da ma suka haifi yara bibbiyu kafin ma Gaddafi da Usman suka yi aure. Abdulsalam ya kammala karatunsa amma san ma ya ƙi aure kamar 'yan uwansa. Duk yanda iyayensa suka so a yi bikin, abun ya ƙi. Dada har ma magani take saka masa a cikin abinci ko aljana ce ma ta aura mata yaro. Amma ina, shiru, abu ya ƙi, kowa aka nuna masa ya ce baya so. Bata masa ba har sai da masu Gaddafi ma suka hayayyafa. A lokacin yaran Babuji biyar, na Abubakar uku, yaran Gaddafi guda biyu, na Usman huɗu. Bayan wasu 'yan shekaru shugaba ya kwanta ciwo, bai yi wani dogon jinya ba Allah ya karɓi rayuwarsa. Gadon da aka raba musu shi suka haɗa suka gina katafaren gida a unguwar Specialist, ga baki ɗayansu suka tattara kan iyalansu suka dawo cikin gidan da zama. Don a lokacin Babuji da Abubakar suna da kamfani na kansu har guda biyu. Yayin da Gaddafi yake aikin government, Usmanu ɗan siyasa ne matuƙa, Auta wato Abdulsalam shi ma ma'aikacin banki ne, accountant ne. Kasancewar gidan rikakkun 'yan boko, ga naira ga kyau, kowa ya san dai 'yan Fulanin Gembu ke akwai tsananin kyawu ga kuma kuɗi ga kuma ƙoƙari wurin ganin sun yi karatu. Kuma wannan kun sani ba sai an faɗa muku ba. Rayuwa ake cikin shugaba family house mai kyau da ban sha'awa. Mazan ba sa ba wa matansu daman da za su kawo musu tashin hankali samsam, kansu a haɗe yake. Ko ƙara kika kai wa mijinki, matar wansa ma ta yi miki kaza, a'a ta yi miki kaza, haɗa mitin ake a kira kowa ku mai da maganar. Hakan ya sa matan ma san ma suka daina faɗa. Ko da ko sun samu matsala ba sa kaiwa wajen mazajensu saboda su ma sun sani za a haɗa kansu ne a yi tambaya kuma a yi magana. Sai dai fa a iya a mata faɗa ko kuma a yi abu da ya ƙasa ƙasa wanda ma kun san ba za a rasa ba kasancewar ana ƙarƙashin inuwa ɗaya. Auren Abdulsalam ne ya zo musu ma da sabon salo a cikin family, saboda yarinyar da ya kawo akan ita zai aura. ‘Yar Maiduguri ce, amma tana karatu ne a tasu. Ta zo bank inda ma yake aiki ta cire kuɗi. Allah ya haɗa su, Kanuri ce. Hakan ya sa Dada ta ce ita san ma bata yarda da auren nan ba. Ba za su auri Babarbariya ba. Abin da ya zamo cece kuce a gidan kenan. Duk yadda Abdulsalam ya so ya fahimtar da ita son da yake ma yarinyar, abu fa ya citira, sam ta ƙi amincewa katafau, ta ce ita bata yadda ba. Shi kuma Abdulsalam ya ce muddin ya rabu da Hafsa to shi kan ma ba zai yi aure ba a rayuwarsa. Ai jin haka ya ɗaga wa Dada hankali don mata san sarai halin Abdulsalam akwai kafiya kamar me. Ta yaya ma aka samu ma ya samo Hafsa kullum ya ce ta yaya ma aka samu ma ya samo Hafsa kullum an tambaye shi sai ce ba yanzu ba. Daga an masa magana ko kuma ya ce ya kusa aure, shiru babu magana. Bare ma yanzu ya ce ma ba zai yi ba, ai magana kan ta riga da ta lalace kenan. Babu yanda ta iya da ban baki su Babuji suka amince da auren Hafsa. Har garin Maiduguri aka je da zancen neman aure. Su karan kansu iyayenta sun so gardama, amma ganin sanannen family ne ya sa su karɓan su da hannu biyu tare da kafa sharaɗin ‘yarsu za ta ci gaba da karatunta in sun amince za su ba su a mazaunin za su aura masa. Amincewa kam sun yi saboda kaf gidan shugaba 'yan boko ne matuƙa, hatta matan gidan na zuwa aiki, rainon yara ma da ke yi da masu aikin gida. Bayan aure, Hafsa fa ta fara fuskantar bambancin launi a gidan su Abdulsalam, kasancewar ta baƙa kuma kanuriya, saɓanin 'yan gidan shugaba farare ne tas daga matansu har maza da yara, ga su Fulani kyawawa. Don Abdulsalam ba za a ce kyawu ne ma ya ruɗa shi akan Hafsa ba. A'a, son ta ne kawai Allah ya ɗiga masa a cikin zuciyarsa, ya ji baya ganin kyawun kowace mace sai nata. Sosai ake nuna mata bambanci kuma ba wanda ma ya fara asasa haka sai Dada. Haka za su zauna suna hira, daga sun ganta za su koma yi da yare, ba sa janta a jiki. Inda ma ta matso gare su ma ba sa son ta, ba sa son ta raɓe su kwata-kwata. Kansu a haɗe, amma ita sun ware ta, ba sa sa ta a cikin komai nasu. Hakan da suke ya ma Hafsa zafi matuƙa, ya sa ta watsar da kowa na gidan, ta kama karatunta. Daga ta dawo makaranta ta shiga kicin ta yi ta girkinta. Za ta Haura upstairs ta shiga ɗaki, ba ta fita sai mijinta ya dawo gida. Abdulsalam ya sha haɗa mitin da ƙorafi akan abin da ake ma matarsa, duk da ba faɗa masa ma take ba, ya ga dai alama yayunsa maza ne kaɗai ke son ta, amma banda ‘yan uwa mata da kuma sauran matan yayun nasa. Haka fa abu ya ƙi canzawa, abubuwa sai ci gaba suke a haka. Hafsa zaman haƙuri take a gidan, babu zagi babu duka, amma ana nuna mata mugun hali kam. A hakan cikin hukuncin Allah ta samu ciki, wanda kaf gidan babu mai farin ciki sai ita da mijinta da ‘yan uwan mijinta maza, amma babu ruwan matan da su Dada da ita. Gashi cikin ya zo mata da laulayi, ba ta iya aikin komai kuma babu mai taimakonta ko kaɗan. Ƙarshe dai Abdulsalam ɗaukar hutu ya a banki, ya zauna a gida yana kula da matarsa, amma abu ya kai ƙarshe dai kiran iyayenta yayi, aka tura masa ƙanwar Hafsa ta zo ta zauna da ita har cikin ya tsufa. Haka da zo ta zauna har ciki ya tsufa bata koma ba. Wata ranar Alhamis Hafsa ta tashi da naƙuda tsakiyar dare. Abdulsalam da ƙanwar Hafsa suka kai ta asibiti don bai ko sanar da 'yan gidan ba tana naƙuda. Hospital aka kai ta, kafin nan asuba ta santalo ‘yarta kyakkyawa faratas, jinin gyambu mai tsananin kama da zuriyar gidansu. Ko kama da Hafsa ma bata yi ba, ko komai nata na babanta ta ɗauko, babu alamar barbanci a tare da ita. Sosai Abdul ya yi farin cikin samun wannan bebi, ga wani irin son ta da yake sosai, ya ji son bebin a ransa. Washe gari ne ma 'yan gidan suka tashi suka je suka ji labarin haihuwar a bakin mazajensu. Dada da matan sun je asibiti ba don san ransu ba, sai dai fa ganin yadda Abdulsalam ya haɗa wa kowa fuska. Gaisuwa ma da Dada kawai ya gaisar. Ya shiga ya ɗauko kayan bebi ya fita. Hakan ya sa su duba bebi babu ƙaƙƙautawa. Ba ƙaramin daɗi suka ji ba ganin yarinyan kamar su ta biyo, ba ma kamar Dada a murna, zama ta yi a asibiti ta ƙi tafiya. Ita kama yarinya, wai kama yarinyan take da ita. Duk da ‘yar uwar Hafsa ta zo washe gari, amma Dada ta karɓi komai na bebi. Ta liƙe yarinya ta ce ina. Ranar suna yarinya ta ci sunan Dada Sumayya, ana kiranta da Mumsi. Haihuwar Sumayya shine musabbabin zaman lafiyar Hafsa. Sosai ta ga canji a gun Dada, haka ma matan gida sosai suka koma damawa da ita, ita ma bata riƙe su a rai ba. A sannu sannu har ita ma ta fara jin Fulatanci, duk ta mai da martani. Duk da dai ta maimaita Fulatanci, wato ta ci gaba da magana da Fulatanci yana bata wahala, amma kan tana ji. Amma babu abin da zaka faɗa a cikin Fulatanci bata sani ba. Da yake ma gidan sosai suka riƙe yarensu, suna Hausa amma ba sosai ba, sai ta kama dole dole. Sumayya Momsi tana da shekaru 4 Abi ya shigar da ita makaranta. Lokacin Hafsa wato Ummi ta kammala karatunta na jami'a ta fannin koyarwa. Ta so ƙara gaba amma Abi ya hana. Aiki ya sama mata na koyarwa a makarantar sakandare, wannan kenan. Sumayya na cika shekara 5 ƙanin Dada Allah ya sa masa Sumayya na cika shekara 5 ƙanin Dada Allah ya masa rasuwa a cikin garin Gembu. Dukkaninsu suka je ta'aziyya. Bayan sadakan 7 Dada ta ɗauko ‘yarsa ɗaya da ta haifa guda. ‘Yarsa ɗaya da ya haifa guda mai suna Safina, ana kiranta da Momi. Bayan dawowar Safina family shugaba sosai abubuwa suka fara bullowa, saboda tunda Safina ta shigo gidan shi kenan ta fara liƙewa Abdulsalam wato Abbi. Duk wani iyayinta Abi baya kula ta. Asali ma sai ya daina zaman falo kwata-kwata ma, ko abinci ne sai dai su ci da Ummi a ɗaki. Abun har ya kai ma ga Dada ma ta lura da hakan sosai, ta nuna masa ɓacin ranta akan ya nuna wa Safina mugun hali, don ma tana zaune ne a gidansu shi yasa har yake ƙin kula ta. Zama ya fara rashin daɗi lokacin da Safina ta fito ƙarara ta ce ita fa Abi take so. San ma Abi ya ƙi zancen kuma ya nuna ba zai yiwu ba. Ummi karan kanta a lokacin ba ƙaramin baƙin ciki ta ji ba, don ma gwara ta yi kishi da kowa akan Safina. Irin yaran nan ne shegun ƙauye masu shegen shiga idon mutane. Gashi bata da kunya sam, bata san ma menene kunya ba, duk da mata fito a tsatson Fulani. Dada ta tuntuɓe ta, sannan ta tuntuɓi Abi akan zancen, ya nuna ma ba zai yiwu ba. Hakan ya sa Dada bata tilasta masa ba, ta watsar da zancen kawai. Abun da ya ƙona wa Safina rai kenan, kaf gidan babu mai supporting nata ko ɗaya. Kowa ya nuna baya goyon baya akan zancen, har da matan ma babu ji ba sa santa. Safina makaranta aka saka ta, tana Islamiya, don san mata ki zuwa boko, duk yanda ma aka yi ba za ta ba. Islamiyan ma da ƙyar ma ta fara zuwa. Zuwanta Islamiya shi ya haɗa ta da wata ƙawa Nafisat. Nafisa irin yaran nan ne watsatsu marasa jin magana kwata-kwata. Haɗuwarsu da Safina ya sa Nafisa nuna wa Safina abubuwa da yawa. Ta ƙara kangarar mata da kai. Ba ta tsoron uban kowa, ba ta jin shakkan kowa, ba ta ganin kowa a gabanta.
Abin ya yi matuƙar ɗagawa Dada hankali, duk yadda ma ta so raba ta da Safina abin ya gagara. Gashi a lokacin Nafisa bazawara ce, har da ma ya ɗaya take da shi. Hakan ya sa Dada ma wa Safina barazana za ta maida ta ƙauye, amma Safina ko a jikinta ta nuna wa Dada ko ta maida ta ƙauye ta san hanya, duniya fa da faɗi. Bayan wata 3 da haɗuwar Safina da Nafisa, lokacin Sumayya na da shekaru 6 a duniya, Hafsa ta fara ganin canji a cikin zamansu. Sam yanzu zaman babu daɗi tsakankaninta da mijinta. Kullum cikin rikici suke, wanda ita ma har karan kanta ma bata san dalilin rikici ba. Sosai abun ke damunta. Wasu lokacin har Abdulsalam na dukanta fa. Amma bata taɓa faɗa wa iyayenta ba ko kaɗan. Kanuri da ƙoƙarin ɓoye sirrinsa. Ko wani nata bata taɓa faɗa ma sirrin mijinta ba ko sau ɗaya. Sai ƙawarta wacce ma suke karantarwa a makaranta ɗaya. Don lokacin wannan ƙawar tata tare da ƙanwarta da aka kawo mata lokacin cikin Sumayya ta yi aure, ba ta da wani nata na kusa banda wannan ƙanwa. Yau an wayi gari da wani masifa a gidan shugaba, amma da satan sarƙan gol. Sosai ta yi masifa tana zagin 'yan aikin gidan, wacce ma ke mata gyaran ɗaki kam koranta ta yi. Ko sati ma ba a ƙara ba aka sake ma Hajjo matar Babuji sata. Ba a kama ɓarawon ba. Haka dai aka rinƙa sace-sace a ciki kusan wata. Har rashin yarda ma ya shiga tsakankanin juna na gida, kowa na zargin ɗan uwansa da sata, ba 'yan aiki kaɗai ba, yanzu kan an daina zargin iya 'yan aiki. Kamar yau aka sace wa matar Abubakar agogonta na diamond, yau kan masifa aka sake samu sabo akan sai an bi ɗaki ɗaki an yi bincike. Sai an fitar da ɓarawon, don kaf gidan tun da safe babu baƙon da ya shigo ko ya fita ma a cikin gida, kuma kowa na gidan ranan weekend ne. Bincike aka rinƙa yi har aka zo ɗakin Hafsa, kamar a mafarki aka ga agogo da wasu sarƙoƙi na Dada a cikin wardrobe na Ummi, abin da ya kawo cece-kuce da cin mutuncin Hafsa a gidan kenan. Dama mai haƙuri bai iya fushi ba, dan ma ita da iya gaskiyarta bata ɗauki komai ba, ya ma za a ce ma a tsawon zaman su ma bata taɓa sata ba sai yau. Sannan ita ai ta fi ƙarfin sata tunda ba 'yar matsiyata ba ce ita. Sosai ta fara mai da martani, kowa ya gaya mata baƙar magana fa faɗa masa take ita ma. Ana cikin haka Abi ya dawo daidai lokacin da take zagin Hafsa. Ita kuma ta gaya mata baƙar magana. Dama tun asali ba ta son zaman ta ma da ɗanta, shi yasa ma ta haɗa baki aka liƙa mata sata. Abi babu tambayar ba'asi ya ja Ummi ɗaki ya rufe, duk da Sumayya yarinya ce, amma a ranar ta san gidan shugaba sun yi ma mahaifiyarta ba daidai ba. Duka Abi ya ma Ummi kamar ma zai kashe ta, da ƙyar ma aka ƙwace ta. Cikin kuka Ummin ta kira ƙawarta ta waya don ta tsorata a lokacin, ganin jini na bin ƙafafuwanta. Bayan zuwan ƙawar tata asibiti ta kai ta, ashe ƙaramin ciki ne da ita wanda likitoci suka tabbatar da ya zube. Ga rauni ko ta ina a jikinta. Wayar Hafsa ƙawarta ta ɗauka ta kira iyayenta, ta faɗa musu abin da ke faruwa tun zaman Hafsa a gidan, kamar yadda ma Hafsan ta taɓa faɗa mata a baya. A ranar mutanen Borno suka diro cikin jihar Taraba cikin tsananin ɓacin rai, direct hospital suka dosa. Duk da isan dare suka yi, ganin ma halin da Hafsan take ciki, abun ya matuƙar musu ciwo sosai. Kotu suka maka Abi, amma ina, abin ya gagara saboda iko da kuɗi da Abi. To, saboda iko da kuɗi da Abi suka fi su da shi a cikin garin Jalingo, hakan ya sa shari'a ta ƙi bi ma Hafsa haƙƙinta. Ƙarshe dai mahaifinta ya yi rantsuwa Hafsa ba za ta zauna da Abdul ba, sai ya sakar masa da yarinyarsa. Babu jinkiri a gun Abi ya sake ta, ya ba su kuma takarda a hannu. Wannan ciwon ya sa mahaifin Hafsa ya ce ko bayan ransa bai yarda Hafsa ta kuskura ma ta sake taka gidan shugaba ko da wasa ne ba. Babu ita babu Sumayya, ta ma manta ta ma taɓa haifar 'ya. Ya ja ma Abi kunne, muddin ma ya taka kafa a gidansa ko Sumayya, zai nuna masa ikonsa a cikin garin Maiduguri. Wannan shine dalili ko in ce musabbabin rabuwar Sumayya da Hafsa. Su karan kansu 'yan gidan ba su so sakin Hafsa ba duk da abubuwa da ta sace musu, amma bakin alƙalami ya riga da ya bushe. Babu abin da ya isa ya sauya wannan ƙaddara tasu. Bayan tafiyar Hafsa sosai Sumayya ke kewar mahaifiyarta. Kullum haka za ta yi ta kuka a kai ta wajen umminta, duk yanda ma Dada za ta yi rarrashinta ta ƙi. Ƙarshe da Abi ya gaji bulala yake mata kafin ma ta yi shiru. A haka fa ta fara cire abun a cikin ranta. Soyayya sosai ake gwada mata a gidan. Ba ga Dada ba, Wanda ita ke kula ma da ita a yanzu. Ɗakin su ɗaya, hakan ma matan gidan ma suna mugun sonta, kowa sonta yake. Wannan karan har da Safina a masu son nuna mata so. Ba kamar da ba, in ta ganta kamar ta cinye ta, tsabagen ƙiyayya. Sosai yanzu su yanke wa yarinyar lale na wasa. Dama tun da haka ta tashi da abin. Dama tun haka ta tashi da abin. Abin tana ƙara mata ƙarfin gwiwa matuƙa duk da ƙananuwan shekarunta, don lokacin ma tana neman shekaru 7 a rayuwarta. Shikenan da ta fara bata kulawa sai ta fara taimakonta kuma wurin soyayyar mahaifinta. A wannan lokaci ne Safina ta sake yaɗa manufarta na son auren Abi matuƙa, kamar wancan karin Abi ya ƙi amincewa a yanzu ma. Amma da ta murza ido ta ce fa bata yadda ba, aure dole ko ya so ko ya ƙi. Haka dai Abi yana ji yana gani aka ɗaura masa aure da Safina ba tare da san ransa ba, san ma yarinyar ba ta yi masa ba, ya ji ma baya ƙaunar ta matuƙa. Ta wannan shine Ummul Aba'isi ko ake cewa ko Ummul Kaba'isi ko Ummul Aba'isi, ya ma Larabci ne ni kan ko kuma yaren ɗan 'yan Borno ne. Ba kun ce ku ƙannen Laraba ba ne? Wai Kannuri marigayi ya zuga ku ko? Ba wani ƙannen Laraba a Najeriya ma, ta Nijar kuke. Kar ku wani ku yi doro, ba wani kuma 'yan Damaturu ban saka ku a ciki ba. Kar ma ku wani kai akwai kakannina da iyayena fa. Bari dai in yi a hankali. Kar wannan familin su zo su saka ni a gaba in na zo. Sai an jiman ku mun haɗa littafi na gaba kwaji yadda abubuwan za su kasance. A nan dai mun dakata, sai ku yi haƙuri kasancewar labarin a haka ne ya zo ko?